Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 10. A nutse ya sanya kansa cikin ƙaton ofis ɗin, ɗaya daga cikin escort ɗin ne ya yi yunƙurin bin bayansa. Wani mugun kallo da ya watsa masa da rikitattun idanunsa waɗanda suka yi kama da na mai jin bacci ne, ya sanya escort ɗin jan baya da uban birki. Gumi na tsurgo masa, sannan ya soma ja baya yana bashi haƙuri, domin kowa na shakkar AA, kasancewarsa na shugabansu, kuma mamallakin jiragen baki ɗaya, wanda wasu dalilai ne ya sanya shi ɓoye sunansa. Kowa ke ma airport ɗin kallon na gwamnati, amma shi sam haka baya taɓa damunsa. Babu yacce yaransa ba su yi ba da ya daina tuƙin, amma kasancewar wasu shuɗaɗɗun al'amura suka sanya shi fara tuƙin, kasancewar dama shine babban burinsa ya zama pilot. Yana shiga ƙofar glasses ɗin ta koma yadda take, tamkar ma ba a taɓa yin wata ƙofa a wurin ba. Sai da ya ratsa wasu ofis ɗin kafin ya kai can ƙarshe. Inna lillahi. Sai anan na san cewa lallai ba komai na gani a sauran ofis ɗin ba. Wannan ofis ɗin ya wuce duk tunanin mai tunani. Kai tsaye za ku iya kiransa da aljannar duniya. Domin ofis ne da ya haɗa komai da komai. Wasu irin abubuwa ne marasa misaltuwa ofis ɗin ya tara. In banda sassanyar sanyin esin da ke fidda wani irin sassanyar ƙamshi, babu abin da ofis ɗin yake bazawa. Zaune ya kai kan wata rantsatsiyar kujera dalleliya, ruwan zuma irin mai narai-narai ɗin nan. Wata haɗaɗɗiyar ultra system ya ja gabansa, yana wasu danne-danne. Inda experience yake sarrafa laptop ɗin, wanda take jone da wasu na'urori da mahaɗai. Sai da ya kwashi sama da mintuna 40 kafin ya ja baya kaɗan, tare da lumshe idanunsa. Wasu abubuwa ne suka soma dawo masa na komai da komai. Wani irin buɗe idon yayi, yana jin yadda wasu al'amura suke neman birkita brain nashi. Taune saman lips nashi yayi, yana jin yadda tsikar jikinsa suka shiga mimmiƙewa. Queen kuwa, misalin ƙarfe 2:30 na dare, sautin ƙarar alarm ɗin da ta saita shi a cikin wayarta, wanda ke tashinta duk daren duniya, ya shiga bugawa a cikin wayar Ummi, wanda ƙarfi da yaji ta zama nata. Dirowa ta yi a saman gadon nata, cikin nutsuwa ta farka tare da yin miƙa, kafin ta zuro da ƙafafunta waje. Wayarta ta fara ɗauka ta kashe alarm ɗin, kafin ta yi amfani da wayar wajen haska ɗakin. Sakamakon ko ina na ɗakin ya ɗau duhu dum, da hasken fitilar wayar ta yi amfani, ta haska har ta dangana da bathroom ɗin da ke manne da ɗakin nata. Tsarki ta fara yi kafin ta ɗauro alwala, ta fito tana tsane ruwan fuskarta da hannunta. Kai tsaye durowan da ke manne da gadonta ta nufa, inda ta ɗauki dardumanta ta shimfiɗa ta kalli alƙibla. Hijabinta shi ma da ke ninke a wajen ta ɗauka ta sanya, inda ya kai mata har ƙasa. Daga gani ta ajiye shi ne domin ibadarta. Wayar hannunta ta ajiye a gefenta. Gabas ta kalla kafin ta daidaita nutsuwarta ta tada sallah. Na filfilu ta yi sosai kafin ta yi sallama. Cikin nutsuwa ta kalmashe ƙafarta da yatsun hannuwanta ta shiga jere istighfari da su. Sam ba a ganin fuskarta, saboda ɗakin yana da duhu, sai dai ana iya ganin inuwarta. Hannayenta ta ɗaga sama tana kwararo ma Allah kirari. Ya Allah, don girmanka da isarka, ya Allah, don tsarkin mulkinka, don ƙudurarka da iradarka, ya mahaliccin sammai bakwai, kai ne mai kun fayakun, kai ne mai umartan abu ya faru kuma ya faru nan take. Ya Allah, kai ne gatan kowane bawa, kai ka umarci kifi da ya haɗiye Annabi Yunusa, kai kuma ka umarci wuta da ta zama salama ga Annabi Ibrahim, kai ne shugaban halittun duka duniya. Ya Ilahi, ya mujibu da'awati, ya Allah, na yi tawassali da sunayenka tsarkaka guda 99, na yi tawassali da su ya Allah. Na sani, kana sane da ni, baka kuma manta da ni ba, kai ne kake gatan mara gata, kai ne gatan kowanne baya ya Rab. Ka shiga cikin al'amurana, ka nesanta ni da duk abun da yake ba alkhairi ba ne, ka kuma kusanta ni da duk wani abu da ya kasance alkhairi na. Ya Allah, kai ne ka ɗauki ran Aliyu Shirem, ba wai don baka son shi ba, a'a, kai ne mafi ƙololuwar don kowanne bawa naka ne ya Allah. Ban yi butulci wa zaɓinka ba ko wa iyaye, tabbas na yarda na ɗauki hakan a matsayin jarabawata. Hakan da kai shine daidai da tsarin rayuwarmu da kuma gwada imaninmu da kai. Ya Allah, na karɓi ƙaddarata da hannu bibbiyu. Allah, ina roƙon ka sanya hakan shine mafi alkhairi na ya Rab. Ta ƙarashe maganganun tana sakin wani irin kuka mai azabar ƙarfin gaske da ƙona zuciya. Kafin ta kife fuskarta da duka hannayenta tana sakin shashshekar kuka mai cin rai sosai. Sai da ta yi mai isarta, kafin ta ɗago fuskarta bayan ta share hawayenta. Wayarta ta ɗauka ta duba ta ga saura minti 10 kacal a kira asuba. A kallon farko za ka fahimci ba ƙaramar damuwa take ciki ba, amma ƙarfin hali ya sa ta danne hakan. Riga da wando ne a jikinta na barci, irin na cikin lefen nan, wanda sam su maman Shurem suka ƙi amsa. Kanta na sanye cikin wata hula mai raga-raga irin ta saƙar zaren nan, wanda kai tsaye mutum na iya hango tulin sumar kanta da ta yi donut da shi. Tana nan zaune kuwa ta ji an kira sallar asubahi. Ci gaba da karatun Alƙur'anin ta yi, a haka har ta ji an shiga sallar. Tana jin motsin za a shigo ɗakin, saurin miƙewa ta yi ta tada sallar, ta ajiye Alƙur'anin gabanta, gudun koma waye ya fahimci halin da take ciki. Abba da ya shigo da niyyar ta da ita, ganin har mata tashi, ya sanya shi barin ɗakin yana mai binta da tarin addu'o'insa. Sosai yake jin tausayin 'yar tashi, domin rashin abu mafi soyuwa a cikin zuciyarka tabbas ba abu ne mai sauƙi wajen ganin ka shanye damuwar ba. Yana fitowa suka fice zuwa masallaci shi da Nuren da ke tsaye yana jiransa. Tun 6:30 na safe suka faɗa kicin. A nutse ta shiga shirya musu dinner kamar dai kullum. 8:40 PM ta kammala komai, har su shara ne, wanke-wanke ne, mopping, duka dai haka ta gabatar da ayyukanta. Tamkar babu wani abu da ke damunta. Sai dai idan aka ce iyaye, to kuwa tabbas iyayen ne, domin tuni suka fahimci halin da take ciki. Amma shanye komai ɗin da suka ga tayi ne ya sanya su jan bakunansu suka rufe su ma. Suna mai binta da fatan alkhairi tare da addu'ar zaɓi mafi alkhairi a gare ta. Haka ta zaune aka yi break ɗin da ita, suna kammalawa ta miƙe tsam tana barin dining ɗin. Da kallo suka bi ta su duka, tsananin tausayinta na kama su. Da masifar ƙarfin gaske ya kai ma gilas ɗin da ke gabansa bugu, yana jin zuciyarsa tamkar za ta yi bindiga ta faso ƙirjinsa. Kafin ya ɗago rinannun idanunsa waɗanda suke cike da zallar ɓacin rai marar misaltuwa, tamkar za su yi aman wuta tsabar zallar ɓacin ran da ke cinsa. Mafi girman kuskuren da zaki yi shine shigowarki cikin rayuwata. Tabbas zan bi duk wata hanyar da na san za ta daƙile wannan ƙaddarar auren. In kuwa ba haka ba, sai kowace yarinya ce ta yi da na sanin haifarta a matsayin mace da aka yi. Jin zuciyarsa yake tamkar za ta yi bindiga ta faso ƙirjinsa, a yanda yake jin azababben zogin da take yi mai. Shin yayi yaya da soyayyar da ya rayu da tsananin so da kuma ƙaunarta? Tarin ƙaddarori suka bi ta kai suka baibaye. Ji yake tamkar daga yau zuciyarsa ta tashi a aiki. Gani yake idan babu ita a cikin rayuwarsa, shi mai amfanin tashi rayuwar? Yarinyar da ya reni soyayyarta a cikin tsakiyar ƙirjinsa kuma yayi yaya da ita kenan? Ya yi dogon jiranta tare da azababbiyar soyayyarta mai ƙarfin gaske, haɗi da tsananin ƙaunarta. Yarinyar da ya rayu da iyaka zallar tsagoron soyayyarta da ƙaunarta, wanda a wannan karon yake ga burinsa na dab da cika, sai kuma rana tsaka iyayensa su yanke masa wannan ɗanyen hukuncin lokaci guda. Ya azabtu iyaka azabtuwa a dalilin rashinta. Ina, tabbas dole ne nemi duk wata hanya wajen daƙile wannan auren. Amma kuma ita yarinyar, a ta ya zai iya bayyana kansa gare ta? A matsayin waye? Masoyi. Wata zuciyar ta amsa hakan, amma tsabar miskilancinsa ya sa ya shanye hakan. A duk irin lokacin da wannan dawwammamen abun ya taso mashi, yakan tsinci kansa ne tamkar wani zararre, yakan tsinci kansa a cikin wani irin mawuyacin hali fiye ma da yanzu. Dan shi kaɗai ne kawai ya san abin da yake ji a cikin rai da ruhinsa. Miƙewa ya yi cikin wani irin tafiya, wacce ta yi kama da ta ‘yan maye. A gaban firij ɗin ya tsaya tare da ɗaukar bottle water ya ɓalle murfin. Sai da ya shanye ruwan ciki tas, kana ya ja wata ajiyar zuciya ya sauke, tare da sanya hannu ya dafe saitin zuciyarsa. Duk yanda zuciyar shi ta so sanya shi dogon nazari, ya ƙi aminta da hakan. Haka kuma ya ƙi bama brain nashi damar yin tunanin hakan. A kuma daidai lokacin escort nashi suka shigo katon ofis ɗin nashi, a hargitse babu ko knocking. Daidai shi ma ya ɗora hannun shi ya riƙe door handle ɗin, kafin ya sakar musu wata razananniyar tsawa. Daga yau kar na kuma ganin mai kama da ku a cikin nan. Don't you ever come into my office. Cikin tsananin ɓacin rai ya furta hakan, yana musu nuni da su fice mai a ofis. Wani irin kamewa suka yi, kafin suka shiga ja da baya, ba tare da ya bari ya ji meye matsalar su ba, wanne ƙorafi suka kawo masa ba, domin yadda yake kallon su in a disquieting way, suka san tasu ta ƙare musu. Tsadadden rice ɗin da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla. Cikin zallar izza da kuma miskilancin da ke ɗawainiya da shi, ya fara taku domin barin ofis ɗin. Wani irin ja baya na yi da kuma saurin mutsutsuke idanuna, don wani makeken super hug metal frame hoto da na ci karo da shi, saƙale, wanda aka ƙayata shi da wasu irin ado na musamman, wanda hakan ne ya sa ni dakatawa na zuba ma katon frame ɗin ido. Sai dai duk yacce na kai da son bin ƙwaƙwaf ɗina wajen sambaɗo muku rahotanni, a wannan fannin kam na gaza. Eh tabbas, ni Ammi Laila na ce na gaza, domin da wata haɗaɗɗiyar royal girl ido na suka min tozali, wacce na gaza gane ainihin wacce yare ce ma. Indiya? A'a, ina, no, ba Indiya ba ce. To ko dai Shuwa Arab ce? A'a, itan ma dai no, ba itan ba ce. Kai haka dai ne ta canki cankata, amma na kasa gano ma people nawa ainihin hoton wacce babe ce. Ga wasu haɗaɗɗun fitattun ƙayatattun rubutu da suka ƙara zamewa frame ɗin wani irin ado na musamman. Sai dai kash, shi kansa rubutun da Indiyanci aka yi shi. Shi ma da ƙyar na gane yaren Indiyan ne, Hakan ma a dalilin yawan kallon fina-finan Indiyan da nake yi ne. Babu abin da ya fi ɗaukar hankali na kamar zarazaran yatsun kafafun girl ɗin. Sun yi wani bala'in bala'in kyau cikin wani irin tsimammen royal companion shoe irin na haɗaɗɗun 'yan gayun nan. Ga yatsun kafanta sun sha wani irin uban jan lalle. Sweet innocent face nata a rufe ruf da damtsen hannunsa. Abin da ya sa ni ma kai tsaye na fahimci hannunsa ne, dan su kulla zanen tattoo machine ɗin da ke damtsen hannunsa ne, ta nan na fahimta kai tsaye. Tamkar wanda aka jona mashakin haka ya tsaya cak a gaban katon frame ɗin. Ɗan lumshe narkakkun idanunsa ya yi, wanda hakan ya zamar masa ɗabi'arsa. "I love you so much, baby girl. I love you too, my amo. I love you with all my heart." Shiru yayi yana ƙare mata kallo da kyawawan idanunsa daga sama har ƙasa. Sosai ya zuba mata lumsassun idanunsa masu kama da yana jin barci. Dan ware idanuna na yi, ina mamakin anya kuwa wannan Alinmu ne ko ba shi ba ne, saboda irin wannan zafafan kalamai, duk kuwa da cewar wancan ba mu san menene a rubuce ba. Few minutes, sosai airport ɗin ya ƙara ninka tsaro fiye da farkon shigowarsa. Cikin wani irin zallar izzar da yake tunkarar compound na filin jirgin da tarin sojojin da ke tsaitsaye, wasu kuma na faman kai kawo. Tsit wurin ya kuma ɗauka, fuskar nan tamau, kai baka ce ya san wata aba wai ita dariya ba. Gashi escort ɗinsa sun sanya shi tsakiyarsu, ga kuma ƙarin na airport ɗin. Tuni cikin ƙanƙanin lokaci suka gama settling na komai, jirgin sa ya landing zuwa babban birnin New York. New York, 8:30 p.m. jirgin Ali ya yi dirar ungulu a babban birnin na New York. Directly kamar yadda yake a ƙa'idance, a Trump Hotel Ali ya sauka, inda manyan jami'an ƙasar ne suka zo ɗaukarsa a wasu ƙerarrun motoci masu numfashi. 25 minutes drive from Hamad International Airport zuwa Trump Hotel suka ɗauka, ya kai su cikin ƙayataccen hotel ɗin. A ɗaki mai lamba 0221 VIP sek ya sauka. Sai da ya tabbatar ɗakin baya da matsalar komai kafin ya ja wata iriyar ajiyar zuciya. Jakan system nashi ya ajiye a saman stool, sannan ya cire kayan jikin shi, yana faɗawa bathroom. Wanka ya da ruwan sanyi sannan ya fito. Ko kamin ya fito har hotel dinner sun ajiye masa lafiyayyar dinner, ko ta kan sauran tarkacen abincin bai bi ba. Ice coffee kawai ya haɗa, yana kammala sha, ya kashe wutan ɗakin yana barin electric candle. Sai da ya biya bashin sallolin da aka biyo shi, kafin ya kwanta a saman wani irin azababben gadon da ya gaji da haɗuwa. A hankali yana tunane-tunane, wanda duk mafi yawansu akan maganar auren da su Abba suke shirin ɓallo masa ne. Haka ya dinga tunane-tunane har bacci ya zo ya awon gaba da shi a wurin. 10:45 a.m. Presbyterian Hospital, New York. Zaune yake gaban babban likitan da yake ɗora shi akan nau'in magunguna tsawon shekaru. Kamar ko da yaushe, sosai Dr. Axton Rudra ya zuba wa Aliyu ido, kafin cikin son ya fahimtar da shi gaskiyan kuskuren da yake dab da aikatawa, cikin yarensu ya shiga faɗa ma Aliyu wasu maganganu da suka kusan ɗaukar mintuna 40. Idanunsa ya rumtse lokaci ɗaya ya ji duniyar ma na neman juya masa. Bugun zuciya da numfashinsa ne suka nemi tsayawa sakamakon jin kalaman Dr. Axton ɗin, yayin da shock ɗin da ya shiga ya sa shi kasa koda motsa yatsarsa ne. Sosai idanun shi suka tara ruwan hawaye masu tsananin zafi, dan sosai tausayin kanshi da kanshi ya kama shi. Wani irin abu mai kama da rauni na hango a cikin tsakiyar ƙwayar idanun Ali don wani irin zafin da ke cin shi ta cikin ran shi, wanda kallo ɗaya zaka masa ka fahimci yana cikin babban damuwa. Cike da son basarwa, tamkar da yadda ya saba yi ɗin, tare da kawar da kansa gefe. Seeing the compassionate look Dr. Axton Rudra was giving him. Shi ma Dr. Axton ɗin sai kawai ya basar abinsa kamar komai bai faru ba, yana tura masa wani irin fayil gabansa. Idonsa akan fayil ɗin amma kuma ya ƙi ya taɓa, tamkar wadda zai aron gama da saƙon mutuwarsa. Gefen lips nashi ya ɗan taune ba tare da ya ce komai ba, ya ɗauki fayil ɗin a nutse tamkar babu damuwar komai a cikin ransa. A iyaka samar lips nashi kaɗai ya iya furta "Thanks." Da ƙyar ya iya kai kansa hotel ɗin da yake, saboda wani irin jirin da ke ɗibarsa da lulluɓe ganinsa. Gashi da hali irin na ɓoye abu a rai, da idan baka yi dogon nazari a kansa ba, sai ka ɗauka babu abun da ke damunsa. Amma saboda kafiya da kuma taurin zuciyarsa, yasa yake iya shanye komai a cikin tsakiyar ƙirjinsa. Saman gadon ɗakin ya faɗa, har yanzu zuciyarsa zafi take yi masa, yayin da wani irin ɗaci yake daɗa mamaye maƙoshinsa, idanunsa da suke a lumshe ware, saboda baya jin zai iya jurewa wannan ƙaddararren auren da suke tunanin shine mafita. A yanzu baya buƙatar komai, domin brain nashi abu ɗaya tak take da buƙata a cikin duka duniyar. "My Jan," ya furta a saman labbansa, tare da rumtse idanunsa da ƙarfin bala'i, yana jin brain nashi gab take da juyewa, wanda hakan ne kuma ya yi sanadiyar hautsunewar tunaninsa lokaci guda, yayin da har yanzu maganar da doctor da kuma zancen auren ke masa yawo a cikin tsakiyar kansa, ya ƙi kuma barin zuciyarsa. Kallonsa ya maida kan bottle wine ɗin da ke gabansa, idanu ya zuba wa katuwar bottle ɗin.
Yana jin zuciyarsa na bugawa akai-akai, amma ba shi da wani zaɓi wanda ya wuce hakan. Baya jin zai tsaya sauraron shawarwarin da zuciyarsa ke basa, domin brain nashi ya ɗauki cajin da idan ya ɓata cikakkun mintuna 10 za ta iya samun matsala. Zuciyarsa kuwa ko tantama baya yi za ta iya bugawa, duba da yadda tarin damuwoyin da suka masa ƙawanya a cikin rayuwarsa. Hannayensa na rawa haka ya jawo kwalbar giyar gabansa, yana ɗaukowa tare da ɓalle murfin. Cikin yanayin zaucewa ya matso da fuskarsa, yana kafa kwalbar giyar a bakinsa. "Ki haƙuri, Sofiya," shi ne kaɗai abin da ya ce yana cilli da kwalbar a wurin, tare da kuma ɗaukar wata kwalbar. Sai da ya sha kwalba biyar na giyar, a hankali ya ɗago kansa yana mai jan wani irin numfashi, tare da ɗan soma jujjuya kansa, domin cikin abin da bai wuce mintuna 10 ba, har ya fara samun kansa a cikin wata duniya ta daban. Duniyar da ba komai a cikinta sai gushewar hankali da tunani, duniyar da ya ɗaukar ma Safiyan shi alkawarin daina zuwanta. Giyar da ya ma kansa alkawarin shi da shanta har gaban abadan abada, amma sai gashi cikin abin da bai wuce mintuna 30 ba, wata ta sa ya karya alkawari mafi girma a duniya, da baya jin zai taɓa iya yafewa kowace ce ta yi sanadiyar komawarsa cikin maye. Cikin yanayin fitar hayyacinsa da ya samu kansa a ciki ne, ya sa shi soma ganin kyakkyawar fuskar na yi masa gizo. A hankali ya ji nauyin da zuciyarsa ta yi yana raguwa, yayin da mind ɗinsa ke ƙoƙarin yin zeroing. Take duniyar ta juye masa sabuwa wanda babu ɗigon damuwa a cikinta. Kafin bayan mintuna 10 tuni ya fara ganin abubuwa na zame masa bibbiyu, yayin da yake ganin komai a disashe, daga haka bai kuma sanin inda kansa ya yi ba. Queen Tima kuwa zaune take a tsakiyar gado, ta rafka uban tagumi, hawaye na tsiyaya akan kyakkyawar fuskarta. Ba ka jin komai ɗakin sai sautin shashshekar kukanta. Ummi da tun ɗazun take tsaye a kanta tana ta mata magana, amma sam bata ma san da tsayuwarta a ɗakin ba ne, yasa ta zama dab da Queen ɗin tare da dafa kafaɗunta. A firgice ta juyo domin san bata ji zuwan ummin nata ba. Ido kawai ummin ta zuba mata, tana haɗo kalmomin da ta san za su yi tasiri a kanta. Cikin tausayawa ummin ta dube ta tare da faɗin, "Fatima, yanzu ke sabida Allah ɗabi'ar da kika ɗaukar wa kanki kenan? Kullum kuka sai ka ce wacce aka aiko ma saƙon mutuwa? Ina sane da duk wani takun ki fa, ki tuna ni mahaifiya ce, ta yaya kike tunanin zan wofantar da duk wasu al'amura naki? Ki tuna, ita mutuwa ɗaya ce, idan mutum ya tafi baya taɓa dawowa, Fatima. Don me za ki gaza rungumar ƙaddarar da ta zo miki? Idan kika yi hakan kamar kin butulcewa Ubangijinki ne. Wannan hanyar da kika ɗaukar ma kanki sam ba mai ɓullewa ba ce. Kullum tunani ko kuma kuka, idan kuma an tambaye ki ki ce babu komai? Anya, wannan rayuwar da kika ɗaukar wa kanki mai ɓullewa ce kuwa?" Waɗannan kalaman na Ummi su ne suka ƙara raunata zuciyata. Su ne suka ƙara raunata zuciyarta fiye da tunanin mai tunani. Haƙiƙa da a ce hakan yin kanta ne, to da kuwa tabbas ta yaye ma kanta. Sai dai ita ma kanta ba ta sanin lokutan faruwar hakan. Ajiyar zuciya ta saki a raunace, kafin ta ɗago kai ta kalli mahaifiyarta, cike da tausayin halin da ummin kan shiga in ta ganta cikin makamanciyar damuwa irin haka. Murmushi ta ƙirƙiro, kafin ta ce, "Babu komai fa ummi na, ni kaina ma ba na sanin lokacin da hawayen suke zubar min. Ki ci gaba da min addu'a, ummi na." Ta yi maganar tana mai tashi ta shige bathroom. Bakinta ta kuskure ta wanke fuskarta, sannan ta fito. Mai ta murza a fuskarta, domin kar masu Abba su fahimci ta yi kuka, sannan ta fito. Ita kaɗai ta san irin suya da raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Baki ɗaya sun hallara kan dining suna breakfast. Kujera ta ja ta zauna ta gaishe da Abba, sannan yayunta. Ganin irin kallon da Abba ke binta da shi ne ya sa ta yin ƙasa da kanta. Tsayawa ya yi da cin abincin da yake, kafin cikin yanayin lallashi ya ce, "Fatin abbanta, na kula 'yan kwanakin nan tun da wannan abun ya faru, ba ki son yin walwala. Na tambaye ki idan auren ne ba kya so, kin ce min ta yaya za ki bijirewa umarninmu? Tun da dai kin ce babu damuwar komi, gama cin abincin zan kira Dr. Laila sai ta duba min ke." Da ka ta amsa shi kafin ta miƙe da sauri. Yaya je ya ce, "Tunenen yaya VJ, ban ga kin." Kalmar ta makale sakamakon ganin Queen ɗin da suka yi zubewar was a saman kafet ɗin falon. To fa, shin me yake shirin faruwa da Queen? Ban sani ba, kamar yadda kuma ba ku sani ba. Sa'an nan kuma ni ma ina so in san yaya al'amarin zai kasance. To, da wannan nake cewa da ku a nan za mu kwana, sai dai in ce mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kaya. Kar dai ku manta, kar kuma ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalin.